Nasu ban tsara haka da kai? Me ka rasa gare ni ko gurin mijina? Ka taɓa neman abu ban maka ba a matsayinka na ƙanina? Dama kuɗin da yake ɓata a gidan nan kai ne?
Dan Allah Anti Sakina, ki yi min gafara. Wallahi shirin zuciya ne, amma ni miki alƙawari ba an saki.
An ɗebe kuɗi da yawa a gidan nan. Ina kake kai su?
Wannan sirrin shi ne kaɗai ne sirrin da ke tsakanina da kai. Kai min alƙawarin ba za ka gaya wa kowa ba.
Isa, ni ma sirri na ne wannan, kuma na yi miki alƙawari ba inda zan gaya.
Gaya min Nasiru, tambayar ka nake, ina kake kai kuɗin?
Babu abin da nake yi da su.
Watanni 3 kenan da aurenki. Yanayi ɗaya kullum bai canza ba. Na kasa gane kanki.
San da fitowa. Ka yi haƙuri don kai magana ban ji ba.
Dama abin da zaki faɗa kenan. Amma abin da yake ɗaure min kai shine soyayya ce, bege ne ko kuma tsantsar shakuwa.
Yaya, ba na so kanka damuwa dangane da haka. Ina damuwa da shi ne saboda ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Amma kuma hakan sai ya sanya ki fita daga sabgata? Kada ki manta ba, a matsayina na mijinki ni kaina ina da nauyin da ya kamata a ce kina ɗauka nawa. Amma ba kya yin haka. Kuma bai da bacin haka, ina da ƴan uwa waɗanda su ma suke cikin wasu irin yanayoyi daban-daban, amma ban taɓa ɗauko matsalolinsu na sa a zuciyata wanda har zai hana ni baki haƙƙinki a gare ni ba. Wato ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne a gare ni idan aka samu labari na da matata da kuma ƙaninta.
Kamar ya zubar da mutunci, sai ka ce wanda take fita yawo baka sani ba ko kuma mai kula wani?
Lokacin ina ƙoƙarin ɗaukan mata kuɗi. Wannan wata barazana ce tsakanina ni da ke.
Na shiga uku. Yanzu fa rayuwarmu tana cikin hatsari. Shikenan fa asirinmu zai tonu kenan.
Me yasa za ki faɗa haka? Bacin kin san kuma tare da ni da ke muka shiga cikin wannan matsalar. Kawai ki bari, na san yacce zan yi.
Wato Munir, gaskiya ba za ta taɓa canzawa ba. Kwata-kwata ni a yadda nake gaya ma a halin yanzu ni ban san daɗin aure ba wallahi.
Ni fa ina tunanin tana damuwa da yaran nan ne saboda ita kaɗai ce ta rage masa. Ba su da uwa kuma ba su da uba.
Da Allah ka daina zancen shakuwa. Wace irin shakuwa ce? Ka wanda banda na ina da yaƙinin cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ai sai in yi tunanin cewa wani abu na shiga tsakaninsu, sai zargi ya dinga ratsa min zuciya.
Uzu billahi. Ta ya za ka dinga irin wannan zargin haka? Kai ma ka san ba ya haka ba za taɓa kasancewa ba.
Wato abin ne yayi yawa, idan kaga irin satar da ake mu ta wuce hankali. Idan na gaji ni zan tattara ta ma gaba ɗayan sake ta, in ya so ta je can ta zauna tare da shi.
Kaga ba za a yi haka ba. Ka bari ni zan je in same ta sai mu magana.
Wannan sunan shi Ali, shi ake kira Sudaki. Su uku ne, sun kware wajen damfara. Mutanen da suka wanka sai su yi sauri su kashe su, don ba sa son asirin su ya tono. Wannan sunan shi Ibrahim, ana kiran shi da Janka. Shi ne na biyu, akwai na mace a cikinsu.
Ma haka kawai dan iskanci ki bar wani tsinanne yana sace min kuɗi?
Sa'id, ƙanin na ne tsinanne?
Tsinanne ne mana. Idan ɗan da na haifa jini na zai zama
Kalmar tsinuwa daga kansa.
Wannan yana da nuna cewa dan ba kuɗin keke. Yawa barka da kai zo nan. Ina so ka sani kana zaune ne a cikin gidan nan ƙarƙashin ikon yayarka wadda take matata. Wannan abin na lura shine baka damar cizguna min da kuma kawo min tashi zaune a cikin gidana, kwata-kwata bana samun walwala a dalilinka.
Duk abin da yake faruwa yaya, ni ma ba da sai raina ba ne, amma hakan na ɗauke shi wani hali na ƙaƙa-ni-kayi.
Kai da Allah kai mun shiru, ba za ka yi min wani zaƙin baki ba. Wannan zaƙin bakin da kake min ba zai hana ni aiwatar da abin da na niyya ba. Za ka kwashe kayanka ka bar min gidana, domin ni ba zan ci gaba da zama da ɓarawo ba gaskiya.
To idan ka kore shi na ba shi.
Ya tafi duk inda yake so ya tafi.
Gaskiya ba zai tafi ba. Saboda idan ma ya tafi ba shi da inda za shi. Amma ba matsala idan ka ce dole sai ya tafi. Sai in bi shi ba tafi tare.
Eh? Sakina, kin san abin da kike faɗa kuwa?
Na sani mana. Ka faɗa alƙawarin cewa za ka riƙe ni tare da shi. Amma idan ka janye alƙawarin da ka yi, ba matsala sai in bar maka gidanka.
Ai haka. Yalla. Sakina. Sakina. Ki saurare ni. Ba ke na kora ba, shi na kora.
Amma ni ka san cewa na ban shi da kowa ko? Kaɗai ce na rage masa.
Kin san abubuwan da yake ba su dace ba, baya kyautawa.
Na sani, amma da hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka yau.
To kuma shi shikenan haka zai zauna ba zai taɓa canzawa ba saboda Allah.
Dole ne na san zai canja, amma kai gaggawa kake yi.
Gaggawa fa kika ce. Wajen wata 3 kenan fa ana abu ɗaya saboda Allah.
Ba haka nake nufi ba. Na ba su wasu ɗan lokuta idan bai canja ba, ni kaina zan rabu da shi.
To shikenan, na janye korata.
Dala 240,000, kimanin naira miliyan 50.
Nawa?
Dala 240,000, kimanin naira miliyan 50.
Kuɗi.
Bahaushe ya ce naira, Bayarabe ya ce owo, Inyamuri ya ce eresi. American dollar.
Kan kuɗi kowannen bai isa ya zama shaida ba.
Ai bai zama lallai dan shi ya ɗau wancan a ce wannan ma shi ya ɗauka ba.
To shikenan, tunda kin faɗi haka, ni na san mataki.
Abin da ya sa na jawo kuna ta wannan gawa, bayan an dake shi aka sannan aka caka masa kwalba a ciki. Me kuke tunani dangane da faruwar wannan abu?
Na fi tunanin kashe shi aka yi.
Ai dama hakan ne ya faru.
Amma me ya jawo hakan?
Yallaɓai, ina tunanin akwai wata ɓoyayya a ƙasa wacce ta shige min duhu.
Isha, duk lokacin da kika ga wani abu ya faru, to akwai dalilin da ya sa ya faru. Ta yaya za ki gane haka? Shi wannan yaro an yi amfani da shi ne akan wata buƙata. Bayan buƙatar ta biya kuma sai aka kashe shi.
Yallaɓai, ta ya kai saurin fahimtar haka?
Duk lokacin da kika ga kaya a kasuwa yana da farashi, kuma darajar kayan shine farashinsa. Kuma duka haka tsarawa aka yi, babu wani dogon zance.
Wayo Allah, na shiga uku na lalace. Yanzu na ga wannan Nasir ɗin yake.
Gawarsa tana asibiti.
Kai, wayo Allah na shiga uku. Wai ta yaya haka ya faru ne?
Wace me zai sa ki tada hankalinki, ki dinga nuna damuwarki?
Kamar ya zaka ce me yasa da hankali na? Bayan ka san yanzu dole ina cikin zargi. Ta yaya zan kare kaina daga cikin zargin da zan shiga ciki yanzu?
Ko ke ce ke ka kashe shi?
Ko da ba ni na kashe shi ba, amma ta yaya zan kare kaina? Wai tsaya, ban gane muku ba. Ko dai kuna da masaniya akan abin da ya faru ne?
Idan har waya za ta kawo haske, me zai sa a kashe ta? Bai kamata ki wannan nazarin akan mu ba. Kuma muddin zaki ba wanda za mu faɗa miki, ba za ki taɓa shiga hannu ba. Zo ki zauna. Ko baki ci ba ne?
Azzalumi mutuci. Babu shakka Sa'id sai ya hukunta ka irin wani bakin ta'addancin da ka aikata. Wallahi kai ma sai ka mutu kamar da ka kashe mu dan uwana saboda kuɗi.
Haba Sakina. Ni? Yanzu kina ganin ni zan iya kashe wani ba ma wani ɗan uwanki ba zan iya ɗaukar ran wani.
Kai da ka kashe shi Sa'id, kai da ka kashe shi. Alwashinka ya nuna cewa kai da ka kashe mu dan uwana.
Sorry for interrupting ɗin da na muku. Ni ma'aikaciyar hukuma ce da tsaro na bincike. Na zo ne akan kisan wani yaro da aka yi. Ina tare da mai gidana yana waje.
Ah, Malam Sa'idu, shi wannan yaro da Allah ya wa rasuwa, me ya alaƙar ka da shi ne?
Babu wata alaƙa tsakaninsu. Sai dai kawai cewa dai kawai yana aure na da shi kuma yaron ƙanina ne.
Ah, menene sunanki?
Sunana Sakina. Shi kuma Nasir ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. A hannuna yake tun da iyayen mu suka rasu.
Malama Sakina, akwai damuwa a fuskarki, kuma akwai alamar fusata mai yawa a tare da ke. Ina ganin zai fi kyau ki daure duk maganar da zaki yi ki faɗi gaskiya. Wani irin zargi kike yi dangane da mutuwar wannan ɗan uwa naki?
Gashi nan, wallahi shi ya kashe mu ɗan uwana. Shi ya kashe shi. Tun lokacin da ya rasa kuɗinsa miliyan 50 a gidan nan, ya ci alwashin ko ya fito masa da kuɗinsa ko kuma sai ya ga bayansa.
Malam Said, baka ce komai ba. Magana da matarka ta faɗa, haka ne?
Tabbas kuɗina ya ɓata miliyan 50 a gidan nan. Kuma na yi albashi, amma wallahi ba ni na kashe shi.
Wani hujja zaka ba mu da za mu gamsu da cewa ba kai ba ne?
Hujjata ba ni ba ne. Shi ne hujjata, ba ni ba ne.
Ah, Malam Sa'idu, da ka duba baka ga kuɗinka ba, Kai ka ga lokacin da aka ɗau kuɗin ko kuma zargi kawai kake?
Da ni da ita da shi ne a gidan nan. Kuma akwai lokacin da aka sace min kuɗi. Sai na ji tana waya.
Duk kuɗin da suka riƙe suna ɓata a gidan nan. Shi Nasir ne yake ebewa. Na kama shi da kaina. Amma ba zan iya sanarwa da Sa'id ba. Shi ma ƙarin damuwa ne a gare ni.
Malam Sa'idu, magana ta gaskiya ba za ka fita ba akan wannan abu. Dole hukuma za ta tafi da kai, amma ina mai tabbatar maka da cewa duk iya binciken da muka yi matuƙar babu hannunka a cikin wannan abu, za mu sallame ka.
Wallahi na gaya maka ba ni.
Ka yi haƙuri, idan muka gudanar da bincike muka ga babu hannunka a ciki, za mu sake ka. Malama Sakina, idan muna buƙatar wani jawabi, zan dawo gare ki.
A Sa'idu, sai ka yi haƙuri. A Yusuf, mu tafi da Sa'idu ofis ɗinmu.
Salamu alaikum, yalla bai. Sai ka taso mu abu.
Dan Allah Nafisa, ki yi haƙuri ki daina kuka. Karɓi wannan kirƙi, gobe dai yacce za a yi zan samu miki wanda suka fi wannan.
Nasir, na gode, Allah saka da alheri. Ba san wani irin godiya zan maka ba.
Kai, me kuke a nan? Me kai mata take kuka?
A'a yalla bai, babu abin da ya mun. Babu mu ce ba ta lafiya shi saka gama a nan, kuma babu kuɗi a hannunmu.
To me kuke jira?
A dama wani ɗan uwanmu ne zai zo ya same mu a nan, shi yasa muke jiran shi.
Ni fa idan na ganka har gaba na faɗuwa yake.
Sai ka ce kin ga wani dodo?
A'a, ba haka ba ne, kawai dai ƙawata ta gaya min zaka iya sai da ni ne.
Zan siye ki, amma kuma ba zan sai da ke ba idan har mun kulle yarjejeniyar kasuwanci ne da ke. Wannan ₦100,000 ne, kafin alƙalami ce.
Wow. Wannan wani irin kasuwanci ne mai daraja haka?
Akwai wani yaro da nake so za mu riƙa tatsa shi kamar yadda ake tatsan mai a jikin gyaɗa. Muna fuskanci wannan fuskar ce kaɗai za ta iya yaudara shi har mu samu abin da muke nema.
Kuma ka sani babban matsala ta, idan na ga kuɗi ba zan iya haƙura ba. Don haka yaushe za mu fara?
Saboda na san kina son kuɗi shi yasa na nemo ki. Ki damu. Ki bani kwana 2 insha Allah zan neme ki.
Ba matsala.
Na gode.
Me yasa na taimake ka? Saboda na san da wannan ya tafi da kai ɗazu sai ka yi shekara 25 a gidan yari. Shi yasa fa na taimake ka.
Na gode da taimakon da kika yi min.
Kai ni da Allah ba godiya za ka yi min ba. Biya na za ka yi.
Nawa ke so na biya ki?
A'a, ni ba kuɗi nake so ba. Kai nake so, kana so na?
Duk wanda ya ga kyakkyawar fuskar ki, kin san ai ba zai ƙi ba.
Me kenan? Tsinan nan kenan. Banza wawiya. Kin ɓata lokacin ki, kin bari sun yi amfani da ke sun jefa ki a matsala.
Ina miliyan 50 ɗin da Nasir ya kawo muku, ya kuka yi da shi?
Miliyan 50 kuma? Wallahi Nasir bai taɓa kawo min kuɗi sama da 300,000 ba.
Kunga, ba wannan ne yanzu a gabanmu ba. Kai Yusuf, ka tafi da ita ofis domin aiki bai kare maza ba.
Allah bai. Tashi mu tafi. Tashi, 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 tashi. Tashi mu tafi. Mu je, mu je, mu je.
Ka kawo nama na mana mallam, ya haka ne? Ni shi yasa ba na son zuwa wajen nan wallahi. A ga naman nan kuma ne.
Ya jini.
To ni bari na je a matsayin ni zobo ne.
Yawwa.
Kaga da ba sai ta tunanin cewa jinin ne.
Ya yi kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
‘Yan mata, zan iya zauna?
Me yasa kake tambaya?
Saboda na kamar kina buƙatar abokin hira ne.
Ba abokin hira nake buƙata ba. Amma kana iya zama, yiwuwar rabonka ne ya rantsi.
Rabo kuma? Kina raba wani abu ne?
Ko baka gane karatun ba? Idan sanda ka hango ni, zuciyarka ta buga. Ni kuma lokacin da ka tsaya a gabana, zuciyata ta buga.
Babu tambaya, da hanzari zaki ratsa zuciya. Saboda kyanki. Amma me yasa na bugi zuciyarki?
Ni ma kamar abin da ka faɗa ne a kaina.
To na sayi wannan ranar ta yau. Ina fatan zaki sai da mu.
Na sayar maka, amma ina son in san nawa ne farashin.
Ya ji mana. Ni fa na samu farashi mai sauƙi, amma za ka bani minti 1 za mu fara yin gaba.
Da kyau. Amma fa ka kiyaye.
Kar ka damu.
Ka kula da kyau.
Za mu wuce gada. Kafin ka zo. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai ban tambaye ki sunan ki ba.
Sunana Z Baby.
Wow, amma fa sunan ya daɗe. Kai, Allah ba na minti 1 na zo. Ɗin gari, na ɗan yi mantuwa.
Yaya, layi zanen taka ta daina aiki?
Wannan wata sabuwar laya ce. Yanzu ta fara aiki, ba ni bindiganka.
Eh?
Ba ni bindiganka. Ba ni!
Ko ba za ka bata ba ne?
Idan har na baki amana kaina, za ki iya rikewa?
Eh to, ba matsala. Amma ba wacce kuke tarayya da ita?
Babu.
Makullin farko ta kira ka a lokacin da ka koma cikin restaurants. Ita kuma ya kuke da ita?
Wannan ita kaɗai ce, amma idan har za ki bani haɗin kai, zan iya juya mata baya. Kuɗin da suke cikin jakar nan zan iya kasa rabi, in baki rabi, idan har kin yarda.
Hello, mama. Sorry da Allah, mama na ne ta kira ni, bari in
Ok, ina jiran ki.
Abin da ya sa da maka haka, na yi ne kawai don ya sake jiki da ni.
To amma idan haka ne, waye kashe shi?
Ni ma abin ya ɗore min kai.
Kina da lambar wayar? Ba na lambar.
080
Ina zuwa. Ina jinki.
3267 5882.
080 32 67 58 82.
So wannan ita ce lambar taki.
Eh, ita ce lambar ta.
To abin da nake so da ke, ki daɗa haƙuri. Kuma Allah so da za mu ga duk yanda za mu yi a taimake ki.
To shi kenan, na gode.
Sakina? Na ga jini a nan.
Eh, ni ce. Jiya ne ina yanka albasa shine na yanke da wuƙa.
Okay. So kicin naku ta nan yake kenan baya.
Eh, ta nan yake.
Wajen fita kika da ba.
Eh.
Okay, to ba matsala.
Ina sabuwar kasuwar ta ka.
Za ka zo mu lokacin da mun buƙaci ka. Ka zo da wuri dan Allah. Kan yawo kake da Allah ba.
Na san za ka faɗa haka. Amma abin da ya sa na zo yanzu, na zo ne in sanar da kai wani saƙo. Ke ce makullin farko,
Ni ce makullin farko, makullin tsiya. Ni nake shirya kuma ni zan amfana. Ka san yadda aka yi na shirya gim ɗin aure na don na ji kuɗin Sa'id?
A'a, sai kin faɗa.
Al'ada ta ce duk inda na ga maiko sai na lasa. Ali da Sa'id dukkaninsu wasan kwaikwayo na yi da su.
A na ga kin yi wani fresh ne.
Ka fara kule-kulen 'yan matan ka ko?
Kina bakin ciki ne? Su idan suka zo gurina ba sa satan man gilas.
A haba. Ka fara sata ne?
Ke ma kin san ba na sata, sai dai in yi 'yan dabaru in karɓi kuɗaɗe na.
A haba.
Aka yi.
Ya aka yi sannan ka?
Wannan fa ƙwaya eh mai zafi ce, mai tsada ce.
Gaskiya ne. To gashi. Sholi ji mana. Idan ka samu kuɗi kamar miliyan 2, yaya rayuwarka za ta kasance?
San dakon wannan ƙwayar, eh, ni ma da buɗe kamfani na na sai da ƙwaya.
Za ka samu miliyan 2 ko kuma fin haka. Amma idan ka yarda, akwai shirin da nake so mu shirya da kai.
Zan yi ko ma na shiri ne in dai ba kisan kai ba ne.
Kana zauren kisa ne?
Sabida ba a gama lafiya.
To ai sai da ƙwaya ma ba a gama lafiya idan har mutum bai daina ba. Ka gane? Za ka zo a ƙanin mukullin farko. Sunanta Sakina.
Kai kuma sunanka Nasir, ba Sholi ba.
To yanzu me kika yanke shawara?
Zan aure ka amma ina da wani sharaɗi.
Za ki aure ni kuma kina da wata sharaɗi. Me sharaɗin naki?
Kamar da na gaya maka a baya, uwa da uba na sun rasu. Kuma idan na yi aure na tafi, zan bar ƙanina Nasir cikin wani hali. Sai ba shi da kowa a duniya, ni kaɗai ce na rage masa.
Babu matsala. Kamar yadda aka ce ɗa na kowa ne, ƙani ma na kowa ne. Babu matsala. Na gajiya. Ya gida. Sannu.
Wannan shine ƙanin na.
Oh, shi ne? Oh, Nasir. Nasir, kana lafiya? To madalla.
Anti, yunwa fa nake ji.
Eh, kaka damu. Ka je gida yanzu zan taho in same ka.
A, to kaga an wannan ko lemo kaɗan sha kafin ta zo. Ko? Madalla.
Nasir, ka je gida ina.
To yanzu a fulawa za ki bani ko?
Me kake so? Kai ma ni na sa Ali ya kawo ka. Shi yasa da na sata jakan kuɗin kai na kira na bawa saboda kai ne sabon jarumi. Dala 240,000. Kimanin miliyan 50 ɗin kuɗin Najeriya ne. Gashi, masa ka kai masa.
Ke ce mukullin farko.
Ƙwarai da gaske sunana ne. Idan ka gamsu da ƙwarewa ta, me ya fi burge ka a makirci na?
Yadda aka yi kika kashe wannan yaron shi ne burge ni.
Ni fa na gaji, har yanzu ban soma cin wannan kuɗin ba, kuma gashi na soma cin duka. Ke, wai wa ɗau wannan kuɗin ne?
Banda abinka Nasir? Ai dole da kaga ya ji daɗi sai ya sha wuya. Kuma kai ma ka san ni ce zan ɗauki wannan kuɗin.
Gaskiya tun yanzu za a soma bani rabona, idan ba haka ba kuma gaskiya zan kwance wannan ƙullin.
Kuma sai an mun ƙari.
Yanzu zan maka misali da wannan kwalbar. Wannan kwalba ce. Idan aka sanya zuma a cikinta, kaga ta zama kwalban zuma. Idan kuma aka sanya ƙwaya a cikinta, Janka!
Yes.
Maza ka fitar da shi a inda mutane za su gan shi.
Ta yaya haka za ta yiwu?
Na san baka san wannan tsarin ba. Amma ta yaya zan batar da Sa'id idan ka ji abin da muka tattauna da shi da su?
Oh, na sallama miki makullin farko.
Godiya nake, fitar da shi.
Yallaɓai, ka yi haƙuri. Kada ka ga laifinmu. Laifin kuɗi ne. Yallaɓai, ka duba ga mace ita kaɗai ta haɗa makirci har na miliyan 50. To yallaɓai, dan Allah ka duba mu kwalan mu aka haɗa mu duka, ya kake gani? Kai, ashe kuɗi za ku zo gare ni? Ashe zan yi kuɗi?
Kai dai ka shirya wa sabuwar rayuwa.
Kana da katin barin ƙasa?
A shi a jikina, Isha, duk ina jikina, ina naki?
Yana jikina. Kai don wata harka sai kana da kuɗi.
Kai tsakanin ɗan adam da dala.
Ka duba tsakanin ɗan adam da dala.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ka duba tsakanin ɗan adam
da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Kuɗi, kuɗi. Tsakanin ɗan adam da dala.
Wannan irin tsinanne ne.
Da dala. Tsakanin rikakken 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 fiɗan rigagwam fiɗan.
Yallaɓai, ka yi hankuri.
Ai ke zan ba haƙuri, Aisha. Amma ya aka kika bari shedan ya yaudari zuciyarki saboda kuɗi?
Yallaɓai, na san burin kunya ce. Idan kana buƙatar wani abu za mu yagan maka. Sannan kuma motarka da makullinta za mu ajiye inda za ka zo ka sama.
Isha, Yusuf, kun san yadda aka yi na shirya wannan game ɗin? To ina so ki tsaya ki saurare ni da kyau. Su azzalamai tarko ake shirya musu ta yadda za su karar da kansu da kansu.
Rabona da kai hali tun lokacin auren.
Kuɗin kuɗin nan kuɗin gaske ne ko na ƙarya ne?
Ai kenan la talauci.
Ki gane Isha, babu wani makullin farko, ni ne makullin farko, domin na fi ku sanin kan tsiya. Kuma ke kanki ɗin nan tare da Yusuf ba tsira kuka yi ba. Domin kuwa, ok, sakan 3, 2 ya rage muku, domin a cikin wannan motar na sa bom.